Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. A yau abin da yake ɗauke da ni kuma yake tafe da ni in ɗan yi abin da ake kira faɗakarwa da tunatarwa ga wani abu wanda yake bani mamaki matuƙa ƙwarai. Menene shine? Wato wasu ba'alin mutane da suke kunyar su rinka ambatan Allah, su rinka kwarmatawa da ambatan Allah da sunan wayewa, da sunan wato suna ganin sun kai wani mataki ko da wani tsari dai nasu. Abin mamakin suna kiran kansu, ina ji ana kiransu da wasu sele, wasu akan ce musu al'ajibotas. To zikiri na Allah dai Allah ne umarni da shi. Sai dai amma kafin in je ga nan, wani abin da zai baka mamaki inda za ka gane waɗannan mutanen, wato ajibotas ɗin nan ya kamata a rinka sa su a cikin addu'a shine, za ka ga ajibotas ya kai ajibotas zai sa waƙa ta wani shegen shedanin, wani ma bai san me yake cewa ba, wataƙila zagin sa yake ya tara kasawa yana rawa yana yaɗawa duniya, yana nuna wata gashi yana wannan rawar ko gashi yana yin wannan abu. Hakan nan zaka tarar da wani ajibotas din yana can a filin siyasa ana APC yana kaza, PDP bawa waye, APC canji, NNPP, yana kwalawa yana yi, amma kuma yana kallon wanda zai daga ya ce la ilaha illallah cewa wannan gara ne. Subhanallah, ajib. Daga ajibotas yana takama da celebrity, yana takama shi ga shi wani wayayye ba zai zo yi zikiri ba. Kana zaune kana zikiri a halka ta zikiri, kana ambatan Allah, yana kallon ka a matsayin wani gara, amma shi kuma a daidai wannan lokacin yana can wal iyazu billah suna yin abubuwan da bai dace ba, wanda su ba sa kallon wannan. To idan ita wayewarku da tunaninku ta ba ku dama ku iya yin wa'annan abubuwan ba tare da kun ji kuskure a kai ba, to mu ma muna ga ya kamata mu rinka kallon ku a matsayin wato da kuke kallon mu a kansa, na cewa ba ku waye ba, kuna ɓata lokacinku, ku ne manyan wanda ya kamata in za a idilaki na kalmar gara a baku. Saboda me? A dai lokacin da Allah yake kiran ku zuwa ku zo ku ambace shi, fadhkuruni azkurukum, ku ambace ni na ambace ku. Kuna can kuna ɓata lokacinku akan kuna son 'yan siyasa ko wasu su zo su ba ku tallansu. Ga Allah yana ba ku tallansa, ga Allah yana ba ku damar da za ku tallata ambatansa, shi ma ya tallata ku a mala'il a'la. Duk tsiyarka, duk ƙarfinka a harkar celebrity, ba kai saka nuna mun aya guda ɗaya a matsayinka na musulmi wacce za ta ce mun ga ta ita ka dogara da ita kake yin wannan harkar. Baka isa ka ce min ga ladanka ba ai kake yin wannan abubuwan, amma zikirin Allah fa. Da haka ƴan uwa masu jin kunya, ko dan suna da abokai wanda suke da'awar wayewa, ko suna da abokai wanda suke da'awar su ga celebrities, in ka tafi wurin zikiri sun kallon ka a matsayin dan wahala wahalalle waye, to ku farka idan ku tarwai. Su ne manyan wanda ya kamata ku yi musu kuka, su ne manyan wanda ya kamata ku zubar da hawayenku saboda tausayin da kuke musu. Ku dai in aka ce ku faɗi aya alƙur'ani da take ƙarfafa muku ta sa ku aikin da kuke yi, to sai an gaji da jin ayoyi. Ku ne wanda Allah yake faɗa a cikin haƙƙin ku, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wal zikrullahi akbar. Zikirullahi akbar, Ubangiji ya faɗi shine mafi girma wajen yin wannan ayyukan. Allah ya faɗa a cikin haƙƙin masu zikiri, wadhkurullaha dhikran kathiran, ya ce ya ku bayi wanda kuke ƙaunata, wanda kuke nema na, wanda kuke son rabauta, ku ambace ni ambato mai yawa. Kullun ka bata lokacin ka kai ta la ilaha illa kai, ka amfani lokacin ka, dan shi zin zikiri ma ba bata lokaci ba ne, amfanin lokaci ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa babu wani lokaci da mumini zai rinka bakin cikin sa bayan shigarsa aljanna sai lokacin da aka sa mai majigi a rayuwarsa, yana ganin lokutan da ba ambatan Allah yake ba. Allah yake faɗa wadh-dhakirina Allah kathiran, masu yin ambatan Allah da yawa. Kai yan mata ma kasu ce babu su, Allah ya ce wadh-dhakirati, da masu ambatan Allah mata, me Allah ya ce? A'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya san ya tanadar musu gafara da wani Gwaggwaban lada, lada mai yawa Ubangiji mai nauyi Ubangiji tanadan musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma cewa yayi man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa kai da kun san abin da na sani, law ta'lamuna ma a'lamu la bakaitum kathiran wala dhahiktum qalilan wala kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah. Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun san abin da na sani game da Ubangiji da ba za ku rinka dariya da yawa, da kaɗan za ku rinka kuka, kullun za ku rinka yi saboda tsoron Allah. Yace kai da sai kun dinka fita kwararo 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 kuna kwarmatawa da ambaton Allah. Dan haka ƴan uwa, marabu da duk wasu masu yamitsi da wanda suke da wayewa, ba su zo sun taya ka kun kwarmata kuna ambatan Allah ba, amma sun tafi can suna taya mai APC da PDP suna ɓata lokacinsu. Da haka mu ne da rabauta, kuma mu ne akan hanya. Kuma kai ɗan uwa Sele da ɗan uwa Ajibu, ku dawo ku taho harka Allah. Harka Allah ba wai an rufe ƙofa ba za a yi Ajibu da Sele ba ne ba, a'a, shi ma nan za ka yi kwalliya, ka iya kwalliyarka, ka ci kwalliyarka, ka tafi gurin zikiri ka ambaci Allah. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifina. Da haka a taho mu zo mu tafi mu ɗunguma zuwa Allah. Wannan tsari da kuke gani kuke kallon mu a cikin kidawumanci da rashin wayewa, ku ya tabbata akan ku. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وتفتي بما قد أوردته المصاحف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تكيد لك الأعداء جمعا ومفردا، فتأتيك من رب البرايا اللطائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تكيد لك الأعداء جمعا ومفردا، فتأتيك من رب البرايا اللطائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لقد علموا من كل جنس حليفهم، وما خاب عبد وهو بالله عارف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لقد عرفوا من كل جنس حليفهم، وما خاب عبد وهو بالله عارف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لك النصر يا مولاي في كل معرك، ألم تر بالبشرى تجيء الهواتف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لك النصر يا مولاي في كل معرك، ألم تر بالبشرى تجيء الهواتف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
سيكتبك التاريخ يوما مجلدا، ليشرحك المصداق فيما يحالف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
سيكتبك التاريخ ألف مجلد، ليشرحك المصداق فيما يحالف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فما كل من أصغى إليك موافق، وما كل من ألغى عليك مخالف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Masha Allah, la faddallahu fakum wa la faddalallahu man jafakum. Waɗannan baitoci lallai sun cancanci a rubuta su da ruwan ɗanyen gwal, kuma ina roƙon alfarma da yawun 'yan uwa baki.